الرحيم. الحمد لله رب العالمين، سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Wa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ara mana rai da lafiya, gashi muka dawo za mu ci gaba da karatun da namu da muke yi mai albarka a wannan gida mai albarka tare da 'yan uwa masu albarka, wanda yake ban gushe ba kullum na roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, Allah kuma ya azurta mu karɓa idan mun yi aikin alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kullum ina yawan faɗa, shi amfanin ilimi aiki da shi. Aka yi ilimi aka yi aiki da shi, sai ya zama wa mutum alkhairi da tanadi na alkhairi ranar gobe kiyama. Aka yi ilimi ba aiki da shi ba, zai zama wa mutum nauyi kuma ya zama wa mutum azaba ranar gobe kiyama. Allah ya kare mu. Alhamdulillah, yau muna 11 ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 20 ga watan April shekarar miladiya ta 2024. Alhamdulillah, muna kuma gode wa Allah, gashi mun yi watan Ramadan, an yi lafiya, an yi sallah lafiya, har mun zo za mu ci gaba da wannan karatu wanda yake, yan uwa, abin da ya kamata mu kula da shi a ɗan taƙaice, ba tsawaitawa za a yi batun da zaman namu daman ba a so ya ringa wuce awa ɗaya, cewar mun fito daga Ramadan. Ramadan wata ne mai girma. Watan Ramadan ya zo, an yi abubuwa na alkhairi, an yi abubuwa da dama, an ƙara a cikin ibadu da ake yi, an ƙara a cikin sadake-sadake da ake yi, an ƙara a cikin abubuwa na alkhairi da ake yi, wanda yake dama haka ake so a Ramadan. To idan Ramadan ya fita, ba kuma rage wa'annan abubuwan za a yi ba. Manya-manyan bayan Allah wanda suka gabata tun daga zamanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamana watan Ramadan wani wata ne nasu wanda yake jigo da in ya zo suke ɗora aikin alkhairi a kansa, suke ƙarawa, wanda in kuma ya fita ba wai daina aikin alkhairi za su yi ba, a'a, za su ci gaba da wannan wanda suke a wannan shekarar har wata shekarar ta zo su ƙara ɗora akan wannan. Misali mutum Ramadan ya zo yana yin raka'a, yana yin nafila tasa ta dare a cikin gida raka'a biyu, ko kuma yana yin wani tasbihinsa, misali in auradi ne yana yin tasbihi kafa 100 100. Idan Ramadan ya wuce, to ba daina wannan ɗarin zai ba, sai ya ɗora. Ina ɗauko mana wai abin da sahabban manzo Allah suke tun daga zamanin sahabbai, sai ya ɗora akan 100 100 ɗin nan da yake in Shawwal ya shigo, to ai wannan na Ramadan ɗin ya riga ya bi jikinsa tun an kwana 30. Shi ko daman su kuma daman duk ibadar da suke yi suna lura da abin da manzo Allah ya faɗa, ba sa kaucewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ahabbul ibadati ila Allah adwamuha wa in qalla. Mafi soyuwar ibada a wurin Allah wacce aka dawwama akai ko mun kankantar ta. Yasa ba sa damuwa da su ɗauko abu gingime mai, kuma suna lura da maganar manzo Allah da ke cewa khuzu min ad-din ma tudiquna, ku ɗauki abin da za ku iya a addini, fa inna Allah la yamillu hatta tamillu ko. To suna ɗaukan abin kaɗan kaɗan kaɗan, sai har ka in mutum ya ɗauko irin wannan yana yi, har sai ka wayi gari kana yin abin da kai da kanka kana mamakin, kuma kana gode wa Allah cewar ka san in ba yassarewa Allah ba wani abin ba zai yi ba. Kamar yadda na ba da misali, na fara ba da misali, kamar suna yin da Ramadan ya shigo sun ɗauki wani tasbihi suna yi ko istighfari masalan suna yi kafa 100 100 100 kullum. To in Ramadan ya fita, to ba far daina za su yi ba, an ɗora wannan ɗarin kuma an dawwamar da wannan ibada. In wani Ramadan ɗin ya zo, maimakon ana wannan ɗarin, to an mai da shi 200. To in Ramadan ɗin ya fita, to fa wannan 200 ta dawo kuma ita ce yanzu lazumin. Haka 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 har sai kai mutum ka ji yana yin abu dubunnai kullum, ka dinga mamakin ya za a yi wani abin yau. Daman ba rana ɗaya mutum ya fara wannan abin gaba ɗaya ba, a hankali a hankali kuma mutum yana yin abu dan Allah, to Allah buɗe ma hanyar da zai shi da kansa zai mamaki. Sa Ramadan ya fita ba daina abin da ake yi za a yi ba, a'a, in ma ba ɗora akan wanda ake yi ba, to lalle a riƙe wanda ake yi a Ramadan ɗin har Allah ya kai wata shekara kuma a ƙara ɗora. In kuma wannan bai ruku ba, to Allah aƙalla ko dai za a rage wani abu, to kar a ce an daina yi gaba ɗaya, a dinga ɗaukan wani abu wanda yake daidai gwargwado a dinga yi shi kuma a dawoma akan wannan. Da fatan Allah ya taimake mu, Allah kuma ya sa duk ibadun da muka yi a watan Ramadan Allah ya amsa mana, Allah ya karɓa mana alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, karatun mu da muke yi karatun fiqihu, mun yi saukar littafin Iziya. Sanda za mu tafi hutun azumi mun sauke littafin Iziya an gama, kuma aka ce in aka dawo za a sa littafin Risala. Littafin Risala aka ce za a sa, wanda yake dama a ka'ida makaranta irin wannan ta soro ana ɗauko littattafai daki-daki. Idan aka yi Ahdari aka gama a ɓangaren fiƙihu, aka yi Ishmawi.
To kuma sai Iziya, in aka Iziya to ba abin da za a ɗora akai kuma sai risala, wanda yake kusan ita ce yake bayan an yi wa'ancan na mubtadi'ai. To kuma abin da za a ɗora akan risala, wanda risala nan idan ta samu za ta zama mabuɗi ne. Su ma wa'ancan nan suka samu mabuɗi ne, duk da illa iyaka wa'ancan an ɗan takaita a wasu abubuwan. To a risala an shimfiɗa bayanin yadda ya kamata, an shimfiɗa karatun yadda ya kamata, wanda ko a iyakanta risala aka tsaya, to duk abin da mutum yake nema a addini zai samu. Wanda ke wannan littafi na risala littafi ne mai albarka, littafi ne da ɗaɗɗe, wanda ya yi littafin kuma za a ji shi yanzu daidai gwargwado za mu ɗan yi tarjamarsa. Abu Muhammad Abdullahi ibn Abi Zaidin Alƙirawani, wanda yake ginshiki ne a addini, wanda yake ina daga abin da za a san irin wannan aiki na bayan Allah karɓaɓɓe ne a wurin Allah, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ko kuma maganganun bayan Allah ne ba hadisi ne, suna cewa ma kana lillahi dama wata sala wa ma kana li ghairillahi in qada wan fasala. Abin da duk ya zama na Allah ne to sai ya dawwama ya sadu, kaga abin ya sadu ana ta yi ana ta yi. Abin da ya zama ba na Allah ba ne to ko yayi dan tsawo sai ga ya yanke bashi da dogon baya. To yana daga abin da za mu san bayan Allah nan abin da suka yi da ikhlasi suka yi, kuma za mu ji sababin talifin littafin nan. Zaka san duk ma yadda zaka yi kai tunanin ka sai ka san cewa lalle an nufi Allah da wannan lamari, Allah aka nufa da lamarin kuma Allah ya yarda. Domin yanzu tsakaninmu da mai risala ɗin nan shi Abu Muhammad Abdullahi ibn Abi Zaid al-Qairawani, tsakaninmu da shi wanda ya littafin wajen shekara 1110 wani abu. Domin mai risala Abu Muhammad an haife shi hijira tana 316, yawa fati hijira 396. In ka bari ma a lokacin da yawa fati zuwa yanzu shekara hijira 396, yanzu muna 1445, ka gana da wajen shekara 1100 da wani abu. 1100 da wani abu, wanda har yanzu ga littafan nan ana yi, an yi haushin, an yi haushin, an yi haushin, an yi abin da duk za a yi, Allah bai bushe ba, saboda abu ne da aka nufi Allah tare da shi, abu ne daga rufe Allah shi. Musamman wannan zamanin namu, muna cikin zamanin mu wanda a dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ƙarshen zamani abubuwa za su rincaɓe, bata zai yawa. Muna cikin zamani wanda yake za ga firƙoƙi wanda suke suna kan hanya wadda take kuma tsakaninsu da Allah, wanda hanya ba zai yiwu ka ce hanya ce daidai ba, suna hanya wacce ba daidai ba, wacce dama manzo Allah ya ba da labari. Suna yawan suka ga irin wannan littafan, suna cewa ma littafan fiqhu ai akwai masu faɗa ma, musamman mu wannan area tamu da ƙasa ce tamu, ba mu da doka ba, addinin musulunci ba gata ne da shi ba, kowa ya zai yi abin da ya ga dama. Kaji suna cewa ma irin wannan littafan na fiqhu ai da su da tatsuniya duk ɗaya ne, wa iyaz billahi. Wanda yake littafan nan na fiqhu, karatun nan nasu fiqhu nan hadisi ne da Qur'ani. Domin dama me ake cewa fiqhu? Fiqhu fahimtar, in ka fahimci Alqur'ani fahimta ta sosai, ba karanta shi kawai, a fahimta daƙiƙiya, ka fahimci hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fahimta daƙiƙiya wacce har za ta kai ka iya nutso a cikin Alqur'ani da hadisin manzo Allah, ka fito da hukuncin da babu shi a bayyane, to shine fa za a ce maka faqihi. Wanda abin da bayan Allah nan suka yi kenan, duk abin da yake ciki, abin da suka faɗa, ba wani abu illa iyaka duk abin da zaka ce ko ka ce eh fahimta ce, akwai ra'ayi na limamin da shi mai littafi yake bi. To ai daman duk inda zaka ji wata fahimta ta wani imami da aka ɗauke ta, ba wai fahimta ce ta ra'ayin kansa a zuciyarsa ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo ya ce, shi kuma ya zo ya kawo wani abu da ya ce ba, wannan hasha wa kalla, wa iyazu billahi, ba wanda ya fi su gudun su zo addini abin da babu shi. A'a, abin da duk zai kawo maka abu ne da ya nutso ya ciro shi a hadisin manzo Allah, ko ya ciro shi a aya, ko kuma ya haɗa biyun da aya alƙur'ani da hadisin manzo Allah ya fitar da hukunci a wannan. Shi ga irin mafahimtarsa, ga irin matafiyarsa a irin wannan matsala da wacce ba a saman mata nassi a zahiri, ba a ga nassin da ya magana akan wannan ba. Shi ne kawai ake cewa fiqhu, ba wani abu ba. Wanda yake fiqhu nan shine ajallul ulumi, wanda yake mafi girman ilimi, saboda abu ne da kuma ga shaidar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shaida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce na cewa man arada Allah, man arada billahu khairan yufaqihu fi din, wanda duk Allah ya nufe shi da alkhairi to sai ya fahimtar da shi addini. Manzo Allah ya ce yufaqihu, sai ya fahimtar da shi addini, domin fiqihu shine fahimtar hadisi da Qur'ani, shine fiqihu, ba wani abu ba. Hadisi da Qur'ani shine, amma sai ga da yake kowa zai faɗa abin da ya ga dama, firƙoƙi batattu sun yawa, sai ya gama wai irin waɗannan malaman da irin aikin da suka tsaya suke wa addini, Da irin ikhlasin da suke wasu ake jira akan saka ji ana cewa kawai sun kawo tatsuniyoyi sun zuba a cikin, kawai sun kawo maganganu sun zuba, bayan ga hadisi manzo Allah ga Qur'ani. Ba kan hadisi da Alqur'anin nan ai daman ba abin da ya fi shi. Hadisi da Alqur'ani ai daman shine su ba hadisi da Alqur'anin shi suka zuba a cikin wannan karatun nasu, ba wani abu ne daban. Amma da yake kamar yadda na faɗa, bata ya yawa daman, kuma manzo Allah ya faɗa cewar ƙarshen al'umma za su zo su dinga sukan na farko, wanda kuma ko kama kafan na farkon ba a yi ba. To amma duk da sha'ani ne na Ubangiji, kuma Allah ya riga ya alƙawarin sa, duk yadda zamani zai kai da bata, to akwai wanda bayan Allah suna nan akan doran abin da manzo Allah ya zo da shi, suna nan akan doron gaskiya, ba za a ɗauke su. Muna fata Allah ya sa muna daga cikin alfarmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan littafi na risala littafi ne mai albarka sosai, wanda za mu ji a sababin littafin da malamin da irin girman malamin addini da irin muka zo wajen faɗan sunansa, to za mu tarjama shi Abu Muhammad a cikin shi za a yi. Ya fara yake cewa bismillahir rahmanir rahim, wanda yake an saba duk sanda mai littafi zai fara littafi yana farawa da bismillah da hamdala, ko ya bismillah ya bar hamdala, ko ya hamdala ya bar bismillah, ko kuma ya hada guda biyu. Malamai suka ce ana yin wannan ne, ana fara da wannan saboda ingantaccen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bil basmalati fa huwa abtar. Manzon Allah yake cewa duk wani lamari wanda yake abun kulawa da shi, amma aka fara shi ba a fara da bismillah ba, to wannan abun yankakke ne. Wani abin yankakke ne. Wata ruwayar fa huwa ajzamu ko fa huwa aqdau, wani abin yankakke ne. Abin da dai ajzamu ko aqdau ko abtar da ke nufi abu dai yankakke ne. Wani hadisin kuma yana cewa kullu amrin zibalin lam yuda fihi bihamdillahi fa huwa aqdau. Ko wani abu, duk wani abu da yake abu ne na kula da shi, to ba a fara shi da godewa Allah ba, to abu ne yankake shi. Za ga bayan Allah da wuya ka ga wanda zai fara littafi a masana dama, wanda zai littafi masani ne, to sai ya fara da bismillah ko ya fara da hamdala, ko kuma ya hada guda biyun, ya hada da bismillah da hamdala, sannan kuma ya biyanta da salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma salati ga manzo Allah hadisi ya inganta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk zai yi wani abu na rubutu, ya rubuta littafi ko zai rubuta wani abu, yayi min salati a wannan littafin, to mutukar salatin nan yana nan a jikin littafin nan ana karantawa, mala'iku ba za su gushe ba suna nema maka gafara a wurin Allah har ila yawmul qiyamah. To kaga wannan abu ne muhimmi. Yasa malam ya fara da cewa bismillahir rahmanir rahim, ya ce wa sallallahu, Allah ya dada tsira ala sayyidina, a bisa shugabanmu Muhammadin, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa alihi da alayansa, wa sahabi da sahabbansa, wa sallama tasliman, da ya aminci kuma amintarwa. Galibi ba a cika tsayawa a bibi bismillah da hamdala a musu zuzzurfan wato fassara ba, saboda an sha yi ana yi da yawa, sai ga ana so a tafi dai gundarin abin da mai littafi ce, wanda yake musamman kuma kamar risala tana da wani karatu, wani ɓoye da ake ce masa tauɗiya, wanda aka bi wannan karatun kusan yanzu ka ce ma a irin wannan zamanin, zamani ne na gaggawa da sauri, sai ka ce kuma wannan karatun kamar ba zai yi ba. In ba zai yi, sai dai wanda in Allah ya sa ya dan yi ne ya ji, to sai dai a yi a ji kawai. Amma irin wannan karatu za a bi na da, domin karatu na da aka yi, malamin aka zo karatun soro yadda ake, ko mu san da muka karanci risala ba wata shekaru ne da mu ba, idan muka yi karatu a wajen malaman mu da muke karatu, to washe gari fa in ka zo zaka ci gaba da karatu sai ka mai da na jiya an ji. To a shine za a san kana yin karatun, ba wai kawai jin karatun kake ba, yin karatun kake yi, sai ka mai da na jiya ka an ji ka ji ka yi, to sannan sai sa sai ka ji littafi ka ringa ganin sa kamar gashi dan ƙarami, zaka iya sa shi a juma, sai ka ji shekarun da aka yi ana yin karatun yana da yawa. To amma kuma albarkacin an kyautata niyya, an shiga cikin abin, sai ga Allah ya ba da albarka abin an tafi. Amma ita kanta kamar da na faɗa ba su nan da hamdala da salati, in aka ba aka ce za a zurfa ba irin wancan karatun, zai yi duli, zaman sai yi duli a daɗe ma ana yi. Illa iyaka abin da ya zama dan wajibi ne sai an bi, kamar da nan malam ya bismillah ya yi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi da alayansa, ya faɗa alayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da malamai suke faɗa, su ne gidajen sharifan nan guda huɗu: alu aliyun, alu aqilun, alu ja'farun, alu Abbas. Wayannan su ne alayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda huɗu, wanda su ne zakka ta haramta gare su. Wanda mun sha bayanin wannan a irin wannan zaman namu na makaranta, cewa zakka ta haramta ga wa'annan, manzo Allah ya haramta a ba su zakka. Saboda me? Saboda zakka datti ne, dauɗa ce ta mutane ake fitarwa, su ko tsarkaka ne da nassin Alkur'ani Allah ya tsarkake su, manzo Allah ma ya nuna ya tsarkake su, ta ba a ba su zakka. Malaman zahiri, malaman shari'a suna cewa zakka ta haramta ga alayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sharifai, amma idan baitul mali ana ba su haƙƙin su.
Idan baitul mali ko ba a ba su haƙƙin su, suka ce su za a ba su wannan zakar, suka ce bari ma su ne a haƙu da wannan zakar, su za a ba su ita. Ko kuma baitul mali tana ba su amma ba ta ba su abin da zai ishe su, ne a haƙu da ita. To amma malamai, manyan malamai na Allah muhaqqiqai, suka ce ko baitul mali ba ta ba su haƙƙin su, ba a ba su komai, zakka ba za a ba su ba, haramun ce ga sharifai jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce saboda illar da ta sa manzo Allah ya ce kar a ba su, ai tana nan. Daman illar dai wannan kuɗi datti ne, su kuma tsarkaka ne, datti da tsarki ba za su haɗu ba. Yasa suka ce to ko da baitul mali ma ba sa ba su, to ba za a ba su wannan zakkar ba, sai dai su a ba su kyauta ta girmamawa, shine hadiyya. Shi za ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya cin sadaka amma yana cin hadiyya, saboda sadaka abu ne da aka fitar kamar ake datti ne, musamman sadaka ma a ce ta zakka, to wannan ba zai ci ba, kuma ya haramta wa wannan alayen nasa ba za a ba su ba. Mahaƙiƙan malamai sun ce ko ba a ba su baitul mali to ba za a ba su zakka ba. Maulana Mushu Ahmad Tijjani ma yana kan wannan fahimtar cewar sharifai ba za a ba su zakka ba ko baitul mali ba ta ba su haƙƙin, saboda sababin da manzo Allah ya ce kar a ba su yana nan, su tsarkaka ne, ba za a ba su. Kuma kamar yadda na faɗa, sharifai su ne gidajen nan guda huɗu: alu aqilun, alu jafarun, alu aliyun, alu Abbas. Illa iyaka wasu sun fi wasu daraja a ciki. Sayyidina Ali yana auren Sayyidatina Fatimatu Zahra, yar manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam, ta haifa masa ƴaƴaye Hassan da Hussein suna tare, wanda wa'annan a sharifin ba daban ne, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi musu abin da bai wa'ancan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ne ya kira Sayyidina Ali, ya kira Sayyidatina Fatima, ya kira Sayyidina Hassan da Hussein, ya ɗauko mayafinsa bargo ya lulluɓa gare su, ya ce Allah, wa'annan su ne alayen gidana, ka tsare su daga wuta irin yadda na lulluɓe su da bargon nan nawa. Ummu Salama ta ce ina ji bangon ɗaki da ƙofofi suna cewa amin amin da manzon Allah ya addu'a nan sallallahu alaihi wasallam. Har ta to take cewa ku buɗa min, manzon Allah ya ce tsaya a nan wajen. Za ta tako, manzon Allah ya ce tsaya, kina kan alheri irin naki, amma wannan ba matsayin ki ba ne. Eh yawwa, shi da wannan hadisi ne ingantacce, ya inganta. To wayannan sai na Ali da sai na Hassan da sai na Hussein da sai na Fatima ta Zahra, shi sa ake ce musu alu aba'in, wai ma abota abaya ta manzo Allah da lulluɓa musu, su daban suke ma a cikin sharifa. Kuma dama wannan haka yake, saboda sai da tana Fatima tsokar manzo Allah ce, ba za ta zama ɗaya da wanda ba tsokarsa ba. Haka nan manzo Allah ya je gidan Abbasu, ice tara min iyalinka. Abbasu ya tara manzo Allah iyalinsa a tsakar gida, ice tazahamu, kuma tsatsa suka matsu juna, ice tazahamu, suka tsada matsatsa. Manzo Allah ya ce farju anni, to ku buɗa mu. Manzo Allah ya shiga tsakiya, yace Allah, wayannan su ne alayina, ka tsare su daga wuta irin yadda muka haɗa nan. Shi ma aka ji bango da ɗaki suna cewa amin amin amin. To kaga Abbas ma ya masa haka, Ali Aqilu kuma ya faɗa, kuma Jafaru ma ya faɗa. Jafaru da Aqilu shaƙiƙan Sayyidina Ali ne, Abbas kuma shi kuma da mun amin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To wayannan su da sharife wa sahabihi da sahabban manzo Allah. Sahabban manzo Allah su ne sahabin annabi, kullu man jama'a bihi wa amana bihi wa mata ala zalika. Sahabin manzo Allah, abin da ake cewa sahabi, wanda ya haɗu da manzo Allah, ya imani da manzo Allah, kuma ya mutu a wannan imanin nasa, bai ridda daga wannan imanin ba, wannan shine sahabin manzo Allah. Malamai suka ce wanda ya haɗu da manzo Allah, to in ya haɗu da manzo Allah bai imani da shi ba, baya cikin sahabbai, daman wannan sharadin imani ne ma. Ko kuma a yayin imani da manzo Allah amma bai haɗu da manzo Allah ba, to wannan shi ma ba cikin sahabban manzo Allah. Ko kuma a ya haɗu da manzo Allah, ya yi imani da shi, amma kuma sai wani abu ya faru ya yi ridda, to ko ya dawo musulunci bayan wafatin manzo Allah ba sahabi ba ne, ya fitar daga wancan sahabban. Shi sa sai wayannan sharuɗan sun haɗu guda uku: man shama bihi wa amana bihi wa mata ala zalika. Suke faɗan cewa man shama bihi ita ta fitar da su Abu Jahil, Abu Lahab da duk kafirai. Wa amana bihi wa man shama bihi kai ita ta fitar da Najashi, sarkin Habasha. Kaga yayi imani da manzo Allah amma ba su haɗu da manzo Allah ba. Bari ba san da ya rasu manzo Allah ya fita wajen gari yayi masa sallah salatul ga'ib. Ana aka samu salatul ga'ib, duk da dai tana da hukunce hukuncinta, mun yi ma hadisan a cikin Bulugul Maram. To saboda bai haɗu da manzo Allah ɗin nan ba, bai zama sahabin manzo Allah ba. Wa amana bihi ta fitar da su Abu Jahil, Abu Lahab, saboda ba su imani da manzo Allah ba. Su wayannan da man ba ma zancen sahabbai, kafirai ne ma, yan wuta ne wayannan da ma, saboda sun ta rigima da annabi ma. Wa mata ala zalika kuma ita fitar da wanda suka yarda, domin bayan wafatin manzo Allah akwai wanda suka yarda suka ba addini, to wasu sun dawo, to ko da sun dawo to ba sahabban manzo Allah ba ne, saboda wancan imanin da suke annabi yana suka gan shi. To wannan shine wannan jama'a bihi din malamai suke cewa wa in biliqa'in bidarikin, ko a hanya so ɗaya suka gamu da manzo Allah ka gan shi ya ganka, to ka zama ka hau darajar da ba mahalukin da ya fi gaban ba annabin Allah ba, ba waliyin da ke gaban ka. So ɗaya kaga annabi saboda girman manzo Allah. Wannan shi zai nuna mana girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ɗaya wanda ya gan shi to ya tsallake ya hau wani waje wanda ba wanda yake da irin wannan darajar sai mai irin wannan. To su ne sahabban manzo Allah. Wa sallama taslima, da sallama da aminci, tasliman amincewa. Qala shehul faqihu Abu Muhammad, Abu Muhammad ya faɗa kamar yadda na faɗa ce za mu yi tarjamar Abu Muhammad ibn Zaid al-Qayrawani. Abu Muhammad shi an yi shi ne a garin Maghrib, a wani gari da ake cewa Qayrawani. Qayrawani ba mahaifa bace ta malam, ba a nan aka haifi malam ba, a'a, malam a nan ya rayu Kairawa, ya taso a nan. Amma inda aka haifi malam na Farawiya, na Farawa, shi ma duk gari ne dai a Magarib. Suna faɗa cewar kamar wani tsibiri ne, kogi ne ya rabe, ya yi tafiyar wata 8 sai da ya haɗe, sai ya haifar da garuruwa guda huɗu: Kairawa da Nafarawa da Andalus da Tunis. To shi malam sai ya zama a Nafarawa aka haife shi, amma zamansa a Kairawa ya zauna, a nan ya rayu. An haifi malam kamar yadda na faɗa ɗazu shekarar hijiriya tana 316. Malam yawa fati hijira tana 396, shekarunsa 80 kenan. Wasu kuma suka ce a an haife shi shekara hijira tana 313, yawa fati 393. Kaga anan dai duk dai inda ka bi wancan da wannan shekarar sa dai 80. Malam ya taso a nan Magarib, wanda yake Magarib gari ne na ilimi, na ilimi kuma ta cika saboda haurowar mazhabar Imam Malik da kasancewar mazahib ɗin nan guda huɗu, Allah da baiwarsa da nufinsa da ikonsa ba mazhabar da ta yi intishari a duniya kamar mazhabar Imam Malik. A mazhabobi akwai mazhabobi da yawa banda wayannan guda huɗu: mazhabar Imam Abu Hanifa da mazhabar Imam Malik da mazhabar Imam Shafi'i da mazhabar Imam Ahmad bin Hanbali. Wayannan su suka fi shuhura guda huɗu. Amma akwai mazhabobi bayan wayannan, akwai mujtahidai da su ma suna da mazhabar su, kamar ta Sufyan Sauri, kaga akwai kamar ta Dawud Zahiri, da akwai mazhabobi. To amma ba su yi ƙarfi kamar wayannan guda hudun ba, ba su kuma intishari kamar wayannan guda hudun ba. Domin din da kamar da wasu malamai suke faɗa, din da kaji an ce an yi ijma'i a wata matsala, to ana nufin wa'annan mazhabobin guda huɗu su suke ijma'i. Idan suke ijma'i, ko da wasu daga wayancan ya fita daga wannan, to ana zama dai a wannan ijma'i nasu na guda huɗu. To Allah da iko kuma wayannan guda hudun ba mazhabar da ta intishari kamar mazhabar Imam Malik, saboda ba mazhabar da take da mutane da suka zo da yawa a cikinta irin mazhabar Imam Malik. Na sha faɗa nan saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisi da ya faɗa, yayi ishara da wani malami da za a yi shi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yushaku an yuzarban nasu akabadal ibli yadlubuna al-ilma fala yajiduna aliman a'lamu min alimul Madina. Manzo Allah ya ce ya kusanta a dinga doko hantar raƙumi, ma'ana ana ta hawo abin hawa, malam mutane suna neman ilimi, to ba za su samu wani malami da yafi kowa ilimi ba sai malamin Madina. To duk malamai a zamanin Imam Malik sun yi ijma'i, ba ɗaya wani malami wanda malami ne da ake izina da maganarsa da bai ce wannan hadisin manzala da Imam Malik yake ba. Amsan ba wani malami da aka taba ake tawowa ake towa neman ilimi a wurinsa irin Imam Malik. To wannan ita sa an zo daga garuruwa da yawa, to daga Magarib ma an zo da yawa, kuma an ɗibi abubuwan mazhaban Imam Malik an tafi da su a Magarib. To Abu Muhammad ba Magaribe ne, a nan aka haife shi kamar da na faɗa a Nafarawiya, kuma ya taso a Kairawa, ya haddace Alƙur'ani a shekaru na ƙuruciya, ya shiga ilimi, ya zama kogi a ilimi, ya zama ya haɗa ilimi a ƙanƙanin lokaci. Dan an ce Abu Muhammad bai cika shekara 19 ba, yana ɗan shekara 17, duk ilimi da yake wanda yake a rubuce ya gama da shi. Ya zama kogi ne, kuma ya ginu akan mazhabar Imam Malik, wanda ya taso a mazhabar Imam Malik har sai da ya zamo wani makaɗaici a mazhabar Imam Malik, domin shi ake cewa Maliku Sagir. Idan ka an ce Malik ko Imam Malik ƙarami, to Abu Muhammad ake nufi. Har suke cewa a mazhabar Imam Malik ana faɗin shehunai da manyan malamai na mazhabar Imam Malik. Idan ka ji an ce shehu kawai, a wani malami na mazhabar Imam Malik yana magana ya ce kala shehu, shehu ya ce kaza, to ba wani abu, ba wani shehu ake nufi ba, wannan Abu Muhammad ake nufi, mai littafin nan namu Risala shi ake nufi. Kuma bayan ya haɗa ilimin nan na zahiri, ya haɗa kuma da takhalluki, shine tsarkake wato ɗabi'o'insa, ya zama na mutasawwifi ne, ya taso da ya haɗa ilimin zahiri da na baɗi. Ga ilimin na zahiri an cika, ga kuma tsoron Allah. To ya taso da wannan, kuma ya da ya gama haɗa ilimin ya zama fatawa duk tana karewa gare shi, shine jagora na mazhaba Imam Malik a wannan, shine Maliku Sagir, shine Halifatu Maliku, duk ana gaya masa wannan sunayen. Sannan kuma ya haɗa da ilimi kuma na zuciya, ya zama kuma a akhlaqu ba wanda ya kai shi, ya fice a wannan fannin. Sai ya zama da kuma can gaban rayuwarsa bayan ya gama haɗa ilimi, Allah kuma yi shi mai dukiya ne, mai kuɗi ne, don ba za ka ce ma miloniya ba ne, a biloniya ne. Eh, ƙwarai kuwa, za a ji yanzu saboda za ka san biloniya ne, ba ma miloniya ba ne, don abin da yake yanzu biloniya ma wani ba zai iya ba. Saboda Abu Muhammad suna faɗa cewar yana da Garin da yake ciki Kairawa, sai da ya zama sulusanin garin ya zama gaba ɗaya nasa ne. Ka kasa garin, kamar yanzu a ce Kano, ka kasa ta kashi uku, kashi biyu a ce duk na mutum ne. Wani bulona ne ke da wannan garin? Gaba ɗaya nasa ne. Rabin kashi biyu cikin uku na garin nasa ne. Haraji da yake biya kullum, yake biyar hukuma kullum, yana biyan alfu dinar, dinari 1000 yake biya kullum. Ta yadda za ka gane girman alfu dinarin, yanzu wanda yake da dinari 40 shine fa nisabin zakka. Zakka ta kansa. Muku yanzu nisabin zakka wajen miliyan 2 ne ko a wajen dinari. To miliyan 2 ne, kaga wannan 40 guda 40 wajen guda nawa ce a cikin dubu? Tana da yawa. To kamar ka ce miliyan 2 a cikin dubu nawa za a samu? Wajen guda 60 ko? To miliyan 2 so 60. To kullum abin da yake biya na kuɗin harajin sa kenan. Kuma tare da wannan bai taɓa fitar da zakka ba. Mutum zai mamaki, ya za a ba zai fitar da zakka ba? Saboda kuɗin su tare a hannunsa, shekara ba ta zagayo musu a wannan kuɗin, saboda ciyar da bayan Allah da ake yi. Ba ma yana daga sharaɗin zakka sai kuɗin sun kai nisabi, kuma sai sun shekara cir a hannunka ana jiya. To ba sa kaiwa shekara, za su yi ƙasa da ba za su kai zakka ba kafin shekara kuma ta zagayo, har sun yi yawan da za su yi wannan yawan, har sun ƙara yin misali kuma kafin shekara ta zo. Shi sa ba a fitar da zakka. Yana da bayi, suka ce yana da bayi adadin kwanukan shekara. Yana da bayi kaga 360 kenan. Bayin nan 360 ko wato bayin nan kullum bawa ɗaya zai ɗauko masa rigar da zai sa a wannan ranar, ya sa ta, ya sallar asuba da ita, ya sallar azhar, ya sallar la'asar, ya sallar magriba, ya sallar isha, ya ba da ita sadaka fi sabilillah. Gobe sabon riga zai sa. Bai san maimaita riga ba Abu Muhammad. Wannan an ji ɓangaren duniyarsa kenan. To za a ji ɓangaren tsoron Allahnsa kuma. Musamman za mu karanta sababin talifin da ya yi wannan risalar, to za ka san ɓangaren tsoron Allah kuma dama wannan ba za mu a kamo kafarsu ba. Domin shi sababin talifin nasa da zai yi, Abu Muhammad, alkunyarsa ce wannan Abu Muhammad, shi sunansa Abdullahi. Shi ma wannan Ibn Abi Zaidin, Abi Zaidin kunya mahaifinsa ce, amma ainihin sunan mahaifinsa Abdurrahman, wanda yake kakansa na huɗu can sahabin manzo Allah ne. Suna cewa ma duk ya kunkuna ma ya je habbada. Eh, ya je da shi, wanda kakansa na can na huɗu ne ko na shida, wanda yake sahabin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To shi Abu Muhammad ɗin nan malami ne, kamar yadda na faɗa, daman an san shi garin gaba ɗaya bi ma'anar kalma. Sababin talifin nan nasa, akwai wani mutum da ake ce masa Aba Maharaza a Tunisi. Shi a Tunis yake, kamar yadda ɗazu na faɗa, in an kiyaye na ce wani tsibiri ne ya rabe ya haifar da garuruwa guda huɗu. A cikin hudun na faɗa har da akwai Tunisa da Nafarawiya da Kairawaniya da kuma Tunis da Andalus. To shi Aba Maharaza mutumin Tunis ne. Ya zo zai tafi aikin haji, zai tafi a hanya mutanen garinsa sai suka gan shi ba abin da ya riƙe sai sandarsa sai buta kawai. Suka ce, "Malam, ina za ka yi?" Ce, "Aikin haji zani." Suka ce, "Ina guziri?" Sai ya ce, "Allah yana cewa inna khairaz zadi taqwa." Ce ni ko alhamdulillah ina tsoron Allah. Sai suka ce a zuciyar suka ba suka ce malam bai san aikin haji ba. Sai suka wuce suka rabu da shi. Da suka je sai suka tarar da shi malam har ya riga su zuwa, ya je Madina ya gama kwanakin sa, ya ziyara, ya zo Maka ya gama duk aikin haji, yana jiran a hau Arfa. To a nan sai suka san malamin nan waliyi. Sai suka zauna tare da shi, suka abokance shi, suka zauna har suka da gida. Suka da gida sai suka ɗebo ƴaƴan, suka ce, "To malam, mu dai mun fahimci Allah ya yi maka baiwa, kai bawan Allah ne, ga ƴaƴanmu ka sanar da su Alƙur'ani." Amma Mahar da ya karanta yara Alƙur'ani tun daga Bakara har nasu, suka sauke Alƙur'ani, suka haddace Alƙur'ani. Iyayen yara suka zo aka yi walima, suka kawo abubuwa na dukiya da kayayyaki da waya suka tara mar. Yace, "Ba abin da zan karɓa, ajrul lahi khairun mimma fiku." Yace aladan Allah ya fi duk abin da za ku bani. Bai musu abin da ce ba zai karɓa ba. Sai suka ce, "To malam, inda an sanar da su Alqur'ani, ya kamata a sanar da su fiqhu." Sai ce, "To eh, fiqhu ni ba faqihi ba ne, ni malami ne na Alqur'ani tare da tsoron Allah, amma ina jin labarin Abu Muhammad yana kairawa, zan je in nemo ya mun wani littafi na fiqhu, sai in san shi, ni ma in zo in sanar da yara." Shine sababin talifin Abu Muhammad. Sai shi wannan Aba Maharaza Tunisi, kamar da na faɗa yanzu, da mun bawan Allah ne wali, sai ya tashi kawai zai tafi wajen Abu Muhammad dan ya je ya roƙe shi masa wannan littafin. Tsakanin Tunis da Kairawa tafiya kwana 40 ne, amma Aba Maharaza saboda wilaya ta bayan Allah da ya fito da hantsi bayan walha kafin la'asar yana Kairawa. Kuma da ya fito zai tafi shiga daji kawai ya kamo zaki ya hau a matsayin abin hawa, ya ɗauki ƙaton maciji ya riƙe shi da bulala, ya tafi kawai Kairawa. Duk da mutane zai gan shi daman dare ake ana gudu, saboda wannan ba abu ne da za a tsaya ba. Ya je ƙofar gidan Abu Muhammad kawai na tsaya, yara duk suka fita a guje.
Sai wata ƴar yarinya gurguwa ya ga dai an tsorata da yawa, ya kai abin hawansa jeji wajen da ba idan mutane ya dawo, ya ce ke je ki min sallama da malam. Ta ce a ƴan uwana za su ga abin tsoro su gudu ni in zauna. Sai ya ga ashe gurguwa ce. A ransa sai ya ce a ya malami irin wannan ana faɗan ga ibadarsa, ana faɗan walittakarsa, ya za a haifa mai yarinya har ta samu larura ba zai mata addu'ar tashi ba. A take sai ya roki Allah, sai Allah ya tashe ta. Sai ce je ki min sallama da babanki. Ta shiga ta gaya babanta malami ya zo, wani bako ya zo yana sallama da kai. Ya fito, ya fito, sa aka kai shi masauki aka zaunar da shi, bai ma saurare shi ba. Sai ya je masauki ya zauna zai huta, aka masa abin da zai dan sha, sai ya ga ana ta shiga da tulunan giya gidan Aba Muhammad. A ransa sai ya ce a ya kuma malami irin wannan za a ce ana shiga da tulunan giya gidansa, na zo neman littafi. Ya haƙura da ya zauna. Yana nan la'asar ta yi lokacin sallah, dama ya gudu dattijuwa ta zo tana share masallaci. Wani abu sai ya bashi mamaki, mace ta zo tana share masallaci, in baiwa ce ba ta da buƙatar wani biyo ta, amma sai ya ga kamar wasu hadimai suna binta tana share masallaci, ko mayafinta ba a bari ta gyara, ana gyara mata. Ice wannan dattijuwa ba aka ce ai mahaifiyar malam ce. Ice mahaifiyar malam ce take share masallaci? Ice duk wannan barorin da aka yi a rasa wanda zai share masallaci sai mahaifiyarsa. Wannan ma wannan ba duk a ransa yake faɗa. Yamma na yi sai ya ga an fito da doki, ana fito da doki ana gyara man likafa, sai ya ga wani dattijo ya zo ya riƙe likafa nan. Shi ma dattijon nan barori sun biyo shi, amma dattijo ne ya riƙe likafa, malam ya hau doki. Yace wannan dattijon wa? Aka ce mahaifinsa ne. Mahaifinsa ya dinga turo hadisai da aka ce abu iyaye waye, ce kai malamin nan anya na Allah ne. Ya tambaya ina za shi, aka ce ya je fada ne. Sai ce a to kuma ta kare, ai ba wani abin da na zo nema ma ba zan samu ba, na zo neman littafi kuma ana gaya mun bawan Allah ne da daraja da Allah ya masa da waye, har ma fada yake zuwa. Kawai sai tashi ce ji ba zai ma samu abin da ke. To ya fito zai kama zakinsa da macijinsa suka taso masa. Eh ƙwarai kuwa, kuma yanzu ba shi da sadawa da su. Zaki ya buɗe baki wanda in ya matso cinye shi ne, maciji ya fasa kai. To sai ya san daga wannan malamin ne, sai ya zauna. Aba Muhammad yana dawowa ya ce abin da ya sa abin hawan ka ya taso ma saboda kayan min rarako da abu guda biyar wanda duk baka tsaya ka bincike su ba. Yace ka zo ka ga yarinya ka ce Allah ya mun baiwa dan me na bai ta gurguwa, to dan Allah ya mun baiwa sai yanki abin da ya hukunci a gare ni. Kuma duk abin da kaga Allah ya yi da hikima, kana mata addu'a tashi ta shiga cikin gida mutum uku ta karya. Shi sa tana shiga gida baban da ya ganta ya mata addu'a ta dawo gurguwarta. Ta shi sa Allah ya yi ta haka, Allah ya san hikimar da ya sa, kamar da Hausa suke faɗa ne, Allah ya san nufin jaki sai ya mashi ƙaho ba. Yace na biyu kayan min rarako ana shiga da tulunan giya gidana. Yace larabawan garin nan taurin kai ne da su, mun musu wa'azi, mun musu wa'azi su daina shan giya, sun ki su daina sha, to shine muke siye giyar garin gaba ɗaya da tsada. Shigo gidana ka gani rami ne iya ganin ka ake zuba giya ake binne ta, mai kuɗi ma bai ganta ya siya ba balle taraka. Hikimar da yasa nake siyan giya kenan, ba sha ake ba. Yace na uku a kayan min rarako da cewar mahaifiyata tana share masallaci, ai ya inganta an ce duk wanda ya share masallaci ba zai shiga wuta ba. Yace to da uwa wani ta samu, ai gara uwata ta samu. Yace kuma kai min rarako dattijo ya riƙe min likafa ranar doki, ya inganta shi ma an ce wanda dil wato wanda ya riƙe wa malami likafar doki ya hau, to hannunsa ba zai ci wuta, ma'ana ba zai shiga wuta ba. Yace to da wani ya samu gara mahaifina samu. Ce ni ko alhamdulillah shukuran lafaharan malami ne, domin yanzu idan shari'ar annabi Muhammad duk gaba ɗaya ta share zan iya mai da ita raka. Sai ce kuma kai min rara ko ina zuwa fada. Yace sarkin garin nan mai girman kai ne, sunansa Mahmud. To ba san dai Mahmud da girman kai amma ban san wannan. To sai ya saba sunan aiko duk da dai ba wannan tsarkake kaina ba kuwa. Eh yau to Mahmud ne ma ko to sharu ya yara ba Mahmud ba ne. Yace to girman kai da shi in shi kuma duk abin da ya fito aka dora shi akai guda ɗaya to ya tafi akan sa kenan. Yace tita nake son muku maza in je kafin dina fitowa fada, to duk abin da na dora shi akai neman wa'azi akai zai tafi, sai ya zama na dora shi akan gaskiya ya tafi akan daidai. Yace to kuma ka zo neman littafi ne. Yace ka tafi gida, zan yi istihara, zan rubuta littafi, idan Allah ya karɓi littafin zai same ka har gida, amma ba zan baka ba. Shine shiga koma Abu Muhammad yana koma ya shiga istihara, a kwana 40 ya haɗa risala. Kwana 40 ya haɗa ta, wanda sai ka shekara 10 kana karatun ta ba gama, in dai karatun za a yi na sosai wanda za a karanta ka zo kuma ka mai da ita. Kwana 40 yana haɗa ta, bai aika a ba mu har ba, ya tafi da aikin haji. Ya je aikin haji da ita, ya je ya mata addu'a a wajen mustajaba 16. Mustajaba 16 ya mata addu'a ciki, guda 9 a cikin masallaci, guda 7 a cikin gari, inda duk ya san manzo Allah ya faɗa duk inda aka yi addu'a wa'annan Allah ya karɓa. Ya je duk inda ya je sai ya mata addu'a wajen, yana cewa Allah wanda duk ya ɗauki littafin nan na ya karanta ya san shi, to Allah ka bashi abu uku. Allah ka bashi Addini, ya zama mai riko da addini. Allah ka bashi wato wadata a rayuwa, kar a same shi yana kakana kai a rayuwa. Kuma Allah na uku, ka bashi ilimi, ka bashi addini, ka bashi kuma bil ilmi wal malu, bil ilmi wal malu wa dinu. A bashi sunduki, ya ce in Allah ya karɓe ta to ta je ta samu a ba mu arza har gida, ya wurga sundukin a kogi. Wannan irin tsoron Allah na irin wayannan mutanen, ku duba kamar da na faɗa. Cikin kogi, kogi ya tafi da sunduki. A can Tunis, wato kuyangun gidan sarki sun fito ɗiba ruwa, sai suka ga daman kisar Aba Maharaza ya tafi wajen Abu Muhammad, saboda musamman abun hawansa da ya hau labari ya cika duk garin. Ga wani ya hau zaki ya riƙe mushiji, sai aka ce to aiko risala ce, littafin da Aba Maharaza ya je nema wajen Abu Muhammad ne. Aka kira Aba Maharaza aka bashi, ya ce eh, ba masu kawo ba ne. Suka ce yanzu haka ga littafin da ka je nema wajen Abu Muhammad, masu kawowa ruwa ya ci. Sai ce ba ruwa ne ya ci su ba, daman ya ga min ya ce na riƙe na ajiye, ya ce in koma gida in zauna, idan Allah ya sa karɓaɓɓiya ce za su zo ta same ni har gida. Shine na san ya sa a kogi ya wurga saboda tsoron Allahnsa. In Allah ma bai karɓa ba, ko akwai wani ba a ciki da yi ba daidai ba, to Allah ya sa ruwa ya tafi da ita ma duk a huta. Shine Allah ya kawo masa ita, a ba mare da ya karɓa ya munna ya karanta a sarki a gani aka dinga aiki. To wannan shine sababin yin wannan risala. Shi za malamai suke cewa da wuya mutum ya yi risala ya gama ta tun daga farko har ƙarshe bata jike ba ko yaya ne, saboda asalinta a ruwa ta zo, ya wurga ta a sunduki a ruwa ya wurga. To shi da wuya ka yi risala ka gama yadda suke faɗa, wai ana kuma sai ga hakan tana faruwa, ko shi ne ya faɗa kowa ya faɗa. To wannan shine fa sababin littafin Abu Muhammad ya wannan risala, wanda in aka shiga ciki za a san abubuwa. Abi Zarin Alqirawani rahimahullahu ta'ala, ga lokacin ya tafi ko da aka ta wuce minti 30, za mu ɗanyi kodo zuwa wajen amma ba'adu ne. Yace alhamdulillah, ya ce godiya ta tabbata ga Allah allazi ibtada al insana, wanda ya faru mutum bi ni'imatihi da ni'imarsa, wa sawwarahu, ya kuma suranta shi fil arhami a cikin mahaifa bi hikimatihi da hikimarsa. Yana da hikimar Allah da ya suranta dan adam a mahaifa, kamar da malamai suke faɗa, in ka ga yadda aka suranta dan adam a mahaifa zaka san hikimar Allah ta isa. Saboda Allah ya suranta dan adam a sura a mahaifa, ya sanya wasu abubuwa da zaka ji malamai suna faɗa, da irin wanda ya ga yadda ɗa yake a kwance a cikin mahaifiya zaka san abin yake. Allah ya sanya wato ɗa fuskarsa, fuskar ɗan a cikin mahaifiyarsa bayan yana nuɗufa ya zama mubga, ya zama alƙa, bayan ya an sassaƙa jijiyoyi da ƙasusuwa an suranta shi, an busa man rai, ya sanya fuskarsa ba ta kallon cikin uwar, tana kallon baya ne, saboda abin da uwar take ci ke shiga cikin ta kai ya cutar da ɗan. Saboda in fuskarsa tana gaba, abin da duk take ci shiga ko na sanyi ko na zafi sai ya cutar da shi. To Allah ya juya fuskarsa tana baya, ya juyo da kuma wato cibiyarta, ya jawo masa abin cibiyar nan. Allah ya suranta da hikimarsa. Wa abrazahu, Allah kuma ya fitar da dan adam nan ila rifqihi, zuwa ga maji daɗin sa. Malamai suka ce maji daɗin nan nasa kila uwa da uba, wasu kuma kaulin suka ce a kila zuwa ga duniya, domin a duniya ne zai aikin da zai yi har ya je lahira Allah ya yarda da shi. Kila kuma suka ce a zuwa ga addinin musulunci. In ga zuwa uwa da uba ne, kaga ila rifqihi ɗin nan shi ma ya sanya shi wajen maji daɗin sa. Ga uwa nan Allah ya ajiye dan adam, ana haihuwarsa Allah ya ajiye masa ga mahaifiyarsa nan. Mahaifiya ba abin da take so irin ɗanta in ta haife shi, abin da take so, ba ta son wani damuwa game da ɗanta. Sannan Allah ya ajiye masa abinci da abin sha a ƙirjinta. Nonon nan da kake gani na uwa abinci ne, abin sha ne ga ɗan adam. Me yasa abinci ne abin sha ne? Idan wato iyaye mata sun san wannan, mace in ta haifi ɗa tana shayar da shi nono, idan lokacin sanyi ne to nonon nan da ɗan yake zuƙa ke sha ɗumi yake yi. Idan kuma lokacin zafi ne kamar yanzu, in za a ba yaro nono zaka ji sanyi ke yi, ta matso a taɓa a ji, zaka ji lokacin sanyi ne ɗumi ke yi, in lokacin zafi ne sanyi ke yi. Sannan bayan haka a cikin nonon nan abinci ne abin sha ne. Akwai in yana buƙatar abincin ya ci zai zama masa maiƙo, ya zama abinci ne. In ruwa ke buƙata duk a cikin nonon guda ɗaya kuma Allah zai sayyara abin da kuma zai kawo da ƙishirwa. Eh, duk a cikin wannan nonon. To kaga wannan duk zuwa rizqi ne Allah ya fitar. Wa ma yassarahu lahu min rizqi. Afwan, ina dan takaita bayanan wasu saboda ina duba da lokaci. Wa ma yassarahu lahu min rizqi, kuma da abin da Allah ya sauke masa daga arzikinsa. Wa allamahu ma lam yakun ya'lam, Allah ya sanar da abin da dan adam bai kasance ya san shi ba. Wa kana fadlullahi alaihi aziman, falala Allah ta zama mai girma ce ga dan adam. Falalan Allah mai girma ce, ya isa ga falalan Allah, falalan Allah mai girma ga dan adam da Allah yake cewa walaqad karramna bani adama, mun girmama dan adam, mun girmama dan adam. Ya isa girma ga dan adam kamar da malamai mu haƙiƙa suke faɗa, saboda surar dan adam surar annabi Muhammadu ce. Duk girma ya ƙare ana, saboda girma gaba ɗaya na manzo Allah ne. Ba mai girma sai annabi. Wanda kaga duk ya sami girma to ya kusanta da annabi.
Shi shine ya sami girma. Shi sa wanda ya bi Allah ya zama mumini ya bi manzo Allah, to duk girma sai ya hada shi na duniya da lahira. To Allah ya girmama dan adam, ya sanar da shi abin da bai sani ba. Wala bahahu, ya faɗakar da dan adam kuma bi asari san'atihi, da gurabun wato ayyukansa, gurabun ayyukan Allah. Allah ya sanar da dan adam dan ya san cewar kamar yanzu misali gurabun ayyukan Allah, ga sama, ga ƙasa, ga rana, ga wata. Idan dai mutum zai amfani da kwakwalwarsa da hankalinsa, ya san cewa akwai Allah. Ba ya san cewar ba yadda za a yi wannan saman ta tsaya ita kaɗai haka kawai, a akwai wanda ya yi ta. Ya san ranar nan ta fito kullum daga gabas ta faɗi yamma, akwai wanda ya yi ta. Ya san watan nan ya fito yana ƙarami siriri ya dinga girma, har yana girma yana girma ya gama cika, ya dinga koma yana kankance yana kankance, ya koma kuma a daina maganin sa, wata rama sai an nemi shi ba ai ya san cewa akwai mai wannan. To Allah duk yau dan adam ne wannan danya wato ba shi hanyar da zai zo ya sadu ga Allah. Yawa shine wani ba huwa bi asari san'ati wa azara ilaihi. Allah kuma yawa dan adam wato yankan hanzari ala alsinatil mursalina, a bisa harshen manzanni, alkhiyarati min khalqihi, zababbu daga halittar Allah, zababbu daga halittar Allah manzanni. Allah a halittarsa gaba ɗaya, kamar da malamai suke faɗa, ya zaɓi annabawa, sannan ya zaɓi mala'iku. Duk da akwai saɓanin malamai, ba baya tsaya za mu bayanin wannan saɓane saɓanen ba, amma dai ala kulli halin an tafi gaba ɗaya dole ka koma cewar ko da wasu daga cikin mala'iku sun fi daga wasu daga cikin ɗan adam, to amma annabawa da mursalai wannan sun fi mala'iku, sun fi umumin mala'iku. Shauran mutane ne ake wancan wannan rabe-raben. To ya yanke hanzarinsa ga harshen manzanni, manzanni su 313, wanda manzanni an fitar da su ne daga cikin annabawa. Annabawan Allah ko kamar yadda ya zo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su 124,000. Aka zaɓi manzanni a cikin su su 313. A cikin manzannin nan kuma Allah ya zaɓo wasu zaɓaɓɓu guda biyar, su ne ake ce musu ulul azmi minar rusuli: Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa, sai shugabanmu da shugaban gaba ɗaya halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ana faɗa da shi ne kawai, amma shi ba zancen kwatanta manzala da wani mahaluki, har annabawan ma da girma na manzala ne shi kadai. In ka ji wani annabi ma yana amsa sunan annabi, to manzala baya kusa. Amma manzala in yana kusa, to ba zai ce shi annabi ba ne, shi ba annabi ba ne in manzala yana kusa. Manzala yana kusa ba annabi ba ne. Wannan duk ana gani a abubuwa da yawa, wanda kowane manzo ba amma ba shi annabta ba sai da ya furci da annabtan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bashi manzanta. To wayannan ulul azmi na rusul guda biyar su ne manzo Allah shine jagoran su, daga shi sai Annabi Ibrahim, daga shi sannan Annabi Musa, sannan Annabi Isa, sannan Annabi Nuhu. Amma amala ya ce zababbu daga halittar Allah. Fa hada man wafaqahu bi fadlihi, Allah ya shiryar da wanda ya datar da shi bi fadlihi, da falalarsa. Malamai suka ce to me bawaye wa Allah tun kafin a halicce shi, da Allah ya halicce shi har ya shiryar da shi, to ba wani abu ba ne, fadalu ne. Shi ko abin da ake cewa fadalu, ida'ul adiyati bi ghairi qasdi iwad. Abin da ake cewa falala, mutum ya baka baiwa ba tare da nufin, ba tare da kai ma komai ba, ba tare kuma da kana da abin ma da zaka mai masa ba, shine falala. To wannan falala Allah ce. Wa adalla man khazalahu bi adlihi, kuma ya batar da wanda ya tabar da shi da adalcinsa. Suka ce to me dan adam wanda Allah ya batar da su, me suka yi wa Allah tun kafin a halicce su, da Allah ya halicce su ya tabar da su? Sai aka ce ba wani abu suka yi wa Allah ba, a adalcin Allah ne. Shi ko me ya adalci? Tasriful maliki fi mulkihi kaifa sha. Mai mulki ya tasrifi a cikin abin da ya mallaka yadda yake so. Duk halittar nan ta Allah ce. Allah ya tara duk halitta ya sa su a wuta, kayansa ne. A wanda ya sai ce dan me, daman shi ya abinsa. To wayannan ya batar da su ne da adalcinsa, adalci ne Allah ya yi. Wa yassara mu'minina lil yusra, Allah kuma ya sauwaƙe wa mu'minai lil yusra, ga aiki da za su je su samu aljanna. Wa sharaha suduruhum lizikra, ya yarwata kirjinsu kuma lizikra, domin wato ambato. Fa amanu, suka yi imani, bi alsanatihim nadiqina, suna masu furci da harshen su. Wa bi qulubihim mukhlisina, suna masu ikhlasi da zuciyarsu. Wa bima atatuhum bihi rusuluhu amilina, suna masu aiki kuma da abin da manzanninsu suka zo musu da shi. Wa ta'allamu ma allamahum, suka aikata abin da suka san abin da suka sanar da su, abin da duk suka sanar da su suka tsaya suka san shi. Shi sa malamai suke cewa daman imani sai abu ukun nan ya hadu, sai furici ya afku daga harshe, aiki ya afku daga wato gabbai, sannan kuma ikhlasi ya afku a zuciya. To wannan shine imani. In aka samu ɗaya ya kuɓuta daga wayannan, to imani bai cika ba. Imani baya cika sai daga wayannan guda uku. Wa wafaqa inda ma hadda lahum, wa waqafu kai afwan, wa waqafu, suka tsaya inda ma hadda lahum, nan inda Allah ya iyakance musu. Wastaganu bima ahalla lahum amma harrama alaihim, suka wadatu daga abin da Allah ya halatta musu ga abin barin abin da Allah ya haramta musu. Suka wadatu da abin da Allah ya halatta musu, suka bar abin da Allah ya haramta.
Musu. To wannan shine kamar miftahi, mun yi kamar muqaddima, kuma Allah ya insha Allah rana ita kuma za mu sai mu ci gaba insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah. Kuna ga ai za a maimaita?
Alhamdulillah.
Ba sai an maimaita ba, ko za a yi magana insha Allah.
Allah.
No, ɗan raba mic na sa shi da ɗan wata ba shi.
A sa shi da.